To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, na bayyana muku cewa shirin ya karɓi bakoncin Dr. Abbas wato Garba Idris, wanda yake darakta ne a ma'aikatar bada agaji ta gaggawa. To ranka dai, barka da shigowa.
Na gode.
To alhamdulillahi, dakta, mu kalli wato a Najeriya a yau da kuma irin musamman ma abin da ya shafi wato a ma'aikatar wannan hukuma da kake aiki. Ita wannan hukuma ta ku, menene ayyukanta da take yi?
To, hukumar mu tana an kafa ta ne saboda irin abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. Lokacin da ita hukumar wato United Nation ta zauna ta duba ta ga irin ƙalubalen da ake samu a duniya na daga ambaliyar ruwa da sauran wasu abubuwa. Ya zama na sun ga ya dace kowace ƙasa ta haɗa irin waɗannan hukumomi, haka kuma kowace jihohi su ma su yi nasu, haka ƙananan hukumomi duka a yi saboda a samu a magance ko a rage kaifin irin bala'o'in da ke faruwa. A hukumar mu ainihin makasudinta shine ta tabbatar da cewa ta jawo hankalin jama'a, ta kuma haɗa kan masu ruwa da tsaki yayin da wani abu zai taso na ibtila'i, a ga an haɗa ƙarfi da ƙarfe da tabbatar da cewa an yaƙi wannan abun tun kafin ya kai ga aukuwa. In kuma ba za a iya yaƙan shi ba a gama da shi, ana so a yi wani abun da zai rage kaifin shi ko kuma a kwashe mutane. Misali a ce akwai ambaliyar ruwa da take zuwa kuma za ta ci wata unguwa, to abin da ya fi shine a kwashe jama'an daga wannan wuri a kai su wani guri daban inda in ruwan ya zo ba zai shafe su ba. Saboda akwai ilimi yanzu, ana iya hasashen cikin ikon Allah a ga cewa za a yi ruwa kuma ruwan nan zai iya ambaliya, sannan kuma ga inda za ta shafa. To duka ana iya gane waɗannan saboda ilimi ne daga Allah. To in aka yi waɗannan, to abin da ya kamata mu yi shine mu duba, mu auna, mu gani kan cewa za mu iya barin mutane mu ba su ceto ko kuwa mafi alamu kwashe su gaba ɗaya mu kai su wani guri sai ruwan ya zo ya wuce kafin a yi. Haka nan kamar irin abin da ya faru a nan a satin da ta wuce wanda wani gini ya faɗa ya afka da mutane. Duka irin waɗannan ana iya a gane. To in ka gane tun da wuri, ana iya a cire mutane daga wurin saboda ginin kar ya faɗa a kansu. To da dai wasu abubuwa. Sannan kuma muna faɗakar da mutane, mu tabbatar da cewa mun tabbatar da mun ilmantar da su bisa abubuwan da ke faruwa. Iska yana iya tasowa yanzu misali daga Iraq ko daga Iran ko daga ƙasar Saudi Arabia, ta tahowa ta zo har ta ratsa ta biyo Maiduguri har ta zo nan. To inda wannan ilimin, kafin ya iso gare ku kun ɗauki matakan da za ku ɗauka, tunda ana iya ganin shi yadda yake isowa. Ga ƙasashen waje za ka ga akwai wuta, gobara na daji wanda za ka ga kwana da kwanaki yana ɓarna. Duk waɗannan ana sani, amma za ka samu duk ɓarnan da za ka ga yayi sai dai ya taɓa dukiya, amma da wuya ka ga ya taɓa Ɗan adam, saboda ana gani yana zuwa za a kwashe mutane a kai su wani mazauni daban.
ɗan adam. Na'am, to alhamdulillah, dakta, daga kafa wannan ita hukuma da ma'aikatan nan zuwa yanzu, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan irin abin da aka fata, dokar da ta samar da ita da kuma irin yadda gwamnati ta sakar mata mara ta yi aikin ta yadda ya dace?
To alhamdulillah, ka san lokacin da aka kafa ta, an kafa ta 2013. 2013 ɗin nan lokacin ana cikin yanayi na Boko Haram. A sa bom a nan, a sa bom a can, a yi su Nyanya bomb blast da su Kuje da sauransu. A lokacin da aka kafa ta, a wannan lokacin aka fara samun waɗannan da UN, gidan UN da aka ita ma aka yi bombing, da police headquarter da aka yi bombing. Dukan ka duba za ka ga kaman wato kaya ne ya tsinke a gindin kaba. An yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ceton rayuka, wasu kwanansu ya ƙare, wasu kuma an samu an ceto su. To duk waɗannan ya daɗa ƙara ƙaimi. So ba a cewa a kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda me? A kullum waɗannan abubuwa ƙaruwa suke yi. Ba ina nufin ko bom ɗin ba, amma yawanci ibtila'in da ke faruwa Na ruwa ne ko na gobara ko na hatsarin mota, ko wani irin abu za ka samu karuwa yake ta yi kullum.
Ƙwarai da gaske.
Saboda su mutane suna daɗa karuwa su ma, sannan kuma wayannan bala'o'in suna daɗa karuwa. To kullum faɗa muke yi da su. To ba mu cewa mun kai gaci sai ran da aka ce wani abun babu shi gaba ɗaya kawai. Amma in dai da zaran za a yi, to da akwai aiki akwai a gaba. To mafi ala dai ana samun ma'aikatan kuma suna ba da iya ƙoƙarin su.
Idan muka koma makarantu, ma iya cewa har zuwa yanzu akwai ɗalibai da ake yayewa wanda na san cewa akwai disaster management a makarantu wanda ake ɗaukan sa. Zuwa yanzu ya zaka ga yanda matasa suke ba da gudunmawa su ta hanyar da yawa kowa yana tunanin cewar kawai yayi karatu ya samu wuri ma'aikata wanda zai dinga sharɓar ribar abin da ya karanta da dai makamantansu, wanda irin waɗannan kwasa-kwasai sai ga kusan matasan ba sa iya mai da hankali a kansu.
Wato abu ne wanda yake kuma kaga yanzu akwai santoci guda shida wanda aka kafa, wanda hukumar NEMA take kula da su a kowane geopolitical region. Guda shida ɗin nan da muke da su, akwai university guda ɗaya wanda take koyar da waɗannan karatuttuka, darussa. Kuma yaranmu suna yi daidai gwargwado, musamman waɗanda suke zuwa kamar su Zaria, akwai a Minna, akwai a Maiduguri, sannan akwai a Enugu, akwai a Lagos, akwai kuma a Port Harcourt. Su ne guda shida. To waɗannan suna koyar da yara su zamanto ƙwararru a wannan fannin na ba da agajin gaggawa da kuma taimakawa wa jama'a, wato ta wurin hanyar jin kai kenan, humanitarian. Duka waɗannan ana yi. To in ka duba ka gani, za ka ga cewa su yaran suna ƙoƙarin su na wurin karatu ɗin. Za ka samu wasu suna yin diploma, wasu suna yin advanced diploma, wasu suna MPhil, wasu suna masters, wasu suna PhD, har an kai ga haka. To ina ga zuwa ɗan lokaci kaɗan za ka ga abin ya mamaye. Abin da yanzu muke ƙoƙari mu tabbatar shine hukumar ita gwamnati ta sama musu madafa, saboda ko da ka gama wannan karatun, tunda ainihin tsarin da gwamnati ta yi babu wannan karatun da a ciki, to sai ka zo ka shiga baka samu, sai dai a saka a cikin akan wani category na wanda ba ainihin yawwa.
abin da ka karanta
To shi muke ƙoƙari mu ga yanzu kan cewa gwamnati ta karɓi wannan hannu biyu, saboda a samu jami'ai a hukumomi suna wannan aikin kuma suna ba da gudunmawansu. To zai daɗa zabura yaran nan su ci gaba da karatun, saboda sun san in sun fito suna za su iya samun abin yi.
Wani rahoton da Daily Trust ta fitar ya nuna cewar akalla kusan mutane a dubbanni wanda suka mutu a cikin watanni 7 kawai a hatsarin mota da suka faru a jihar Adamawa kawai. Kuma in ka duba wasu jihohi da irin rahotanni da suke ta fitowa daga ita hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da irin abubuwa da suke faruwa, mu dubi waɗannan haɗura da kuma waɗannan bala'o'i, idan ka kwatanta su da baya da kuma zuwa yanzu, raguwa suke ko kuma ana samun ƙaruwar wasu ne ababen?
Gaskiya karuwa suke, musamman a ƙasarmu a Najeriya. In ka duba ka gani, abin yana bani takaici ƙwarai da gaske yadda hatsarin mutane suke mutuwa a hatsarin mota. Yadda ake mutuwa a hatsarin mota ba a mutuwa a hatsarin jiragen sama. Kaga jirgi ana lura da shi, mutum ɗaya yanzu in ya mutu aka ce jirgi ɗaya ya faɗi, duk duniya za ta ji labari. Amma yanzu da muke magana da kai ɗin nan, kila wata mota ta faɗi kuma da mutane barkatai a ciki kuma sun mutu, amma ba za ka ji labarin ba. Saboda me? Akwai ganganci Da sakaci, musamman ga mutanenmu.
da sakaci.
Mutanenmu, abin da nake nufi direbobinmu. Za ka ga mutum ne yana da karamar mota, ana ce mata Golf, da take ɗiban mutane huɗu, amma ya ɗibi mutane bakwai. Kuma ina mamakin mutane har su je suna shiga boot.
Su su yadda.
Su su yadda kuma su biya kuɗi yadda wanda ya zauna a gaba yake biya. To yaushe ne ba za yaushe za mu fara cewa lallai rayuwarmu, ranmu tana da amfani gare mu, balle har wani ya je ga kai salmantar maka da ita? Saboda ba imani ba ne ka ce in Allah ya kawo mutuwa zan mutu. Kwarai kowa ya sani, amma Allah ya maka hankali kuma ya ce ka lura. Shi yasa ya ce in ka shiga gidanka ka shiga da addu'a, bayan ka shiga da addu'a ka rufe kofofinka, bayan ka rufe kofofinka ka kashe wutar lantarki. Ko ba ce haka ba? Ai da sai ce ka bar wuta, ka bar ƙofar,
kuma ka yi addu'a in ka kwanta.
Kuma ya ce kuma ka yi addu'a in za ka kwanta. To kaga ganganci ne gare mu mutanen mu su je su ɗuru ciki, to su cikin mota, saurin me kake, ina zaka?
Sannan direban nan in ya ɗauki mota ya dinga gwawa da gudu kenan, saboda baka san me ya sha ba. Kai ka sha fura kana bacci, shi ko ya sha wani abu wanda zai hana shi bacci, sannan ya je gaba ɗaya a gama da jama'a. To ina ga wannan shi yake daɗa kawo mana mace-mace akan hanyoyinmu, saboda in ka duba yanzu ka koma ƙasashe kamar su Saudi Arabia, inda doka ke aiki, babu wani mai mota da zai ɗibi fasinja alhazai daga Jidda zai kai su Madina ya tsaya na dabga gudu akan hanya da take da kyau fiye da namu.
Wane mutum?
Bai isa ya gudu ba, bai isa ya wuce abin da aka ce masa yi Kilomita kaza ɗin nan per hour dole ya maintain.
A ƙayyade masa.
Ko shi yasa sai ka ga sai ka tashi daga Madina zuwa Makka, kafin ka isa Makka sai dai bayan sallan isha'i za ku shiga, saboda tafiyan a yi kaɗan a tsaya, a yi kaɗan a tsaya, kuma sai ka yi ta tafiya ba za ka ga wata mota a kan hanya ba. Yanzu ka kama hanya daga nan zuwa Maiduguri ka ga ikon Allah, ka ga hatsarurrukan da ake a kai.
Ba kaɗan ba.
Ko ka ɗauka daga misali Jos da Bauchi, an ce mun a Bauchi, hanyar Bauchi akwai motar da ake Bauchi zuwa Jos, ana ce Bauchi ko lahira, haka ake kiransu.
Subhana.
Saboda an san su da wacce kalar da mutane a mutu. To kaga wayannan abubuwa dole su dinga karuwa matukan direbobinmu ba za su kiyaye ba tafiya a irin gudun da suke ba, ba kuma za su dinga kiyaye hatsar irin ko gyara da suke yi na motocinsu. Wasu motocin ba su da taya, hakan nan za a tosa mutane a yi ta tafiya da shi.
To ranka da a daidai wannan gaba, ina gizo ke saka dangane da irin wannan sakaci, tunda su ma direbobin nan suna da kungiyoyi irin su NURTW, irin su ƙungiyar NATO, su NIGDA, ga su nan nan SECDA, ga su nan nan da yawan gaske. To ina gizo ke saka?
To duka kowa yana da laifi. In ka duba ka gani, akwai doka da ya hana, ya sa wannan wato limit na Yawa, gudun wuce kima.
gudun wuce kima.
Amma an ka duba ka gani, za ka ga kan cewa ana amfani da wannan dokar. To kaga hukuma anan ta kasa, ta gaza. Sannan akwai doka da ya hana overloading, shi ma nan kaga hukuma ta gaza, ana yi.
Ana yin sa.
Kuma kai yanzu kai abun mamaki, kana jan motar ka kai kaɗai a ciki, ka sa belt ɗinka kana tafiya, sai ka ga wani ya zo da Golf da mutane 10 a ciki, ya zo ya wuce su, kai kuma a tsare ka. Ko ne an sha tsare ni.
Subhanallah.
Ka gani? To kaga dukkanmu muna da laifi in muka duba, da hukuma da kuma mutane, saboda in kai kana ganin ba ka son ranka, akwai wanda hukuma take biyan sai don ya kula da rayukanku, amma kuma sai a bari a zo a wuce. To ya kamata mu lura, mu san abubuwan da muke yi, mu tabbatar da cewa kowa ya tsaya ya yi aikinsa. In kowa zai tsaya ya yi aikin shi a Najeriya nan, za a samu kwanciyar hankali.
Baya ga wannan, mu duba ɓangaren abin shafi a hatsurka, abin shafi wutar lantarki, gobara kenan, da kuma ambaliyar ruwan sama. Idan ka kwatanta shi da bara da wannan shekara, a iya cewa shi kuma raguwa ya ko kuma karuwa?
A'a, shi kamar misali ambaliyar ruwa, ai ba mu kai lokacin ba ma. Yanzu ana maganan za a saki ruwa daga Lagdo Dam.
Yana gaba.
To kaga wancan karin bara kaga an saki ruwan kuma ya yi ta'adi. To yanzu sai mu jira mu gani in suka saki ruwan zai yi ta'adi.
Ba kaɗan
Amma in dai don ruwan sama da ke sauka ake za a gwada, gaskiya bana ya ragu kan wanda ya faru bara. Saboda bara iwar haka wasu jihohi da yawa sun galabaita saboda irin ruwan da aka dinga yi, kuma ya je ya ci gidaje, ya ci gonakai da kuma mutane. To amma yanzu na in aka saki ruwan na Lagdo, ko da yake sun fara saka, amma ba suna sakan shi bane kamar yadda bara suka yi. Bara sun sake shi ne gaba ɗaya, amma yanzu a hankali suke sakansa, suna sakansa a hankali. To in za su ci gaba da sakansa a hankali, insha Allahu ba za a samu abin da
Wata tanadi hukumomin ku suka yi domin tunkaran karta kwana?
a wannan Tun kafin ma daminar ta zo, an riga an shirya wa waɗannan abubuwa. Na farko kaga shine nake gaya maka kan cewa waɗanda suke kan layin ruwan dole ne a ɗaga su, waɗanda kaga daga kan hanyar kogin Benue da kuma kogin Niger. Kogin Niger bamu da matsala da ita sosai, saboda idan ruwan ya zo akwai Shiroro Dam, akwai Kainji Dam, duk zai iya ɗaukar da rage kaifin ruwan. To dama can ne muke da matsala na Benue.
Na Benue.
Shi babu wani dam da zai iya rage kaifin shi. So yadda ya taho da ƙarfi haka zai kawo har Lokoja da ƙarfin shi. Dukansu kogunan nan suna discharging ne a Lokoja. Wanda ya fito Nijar Zai yi discharging a Lokoja, wanda ya fito Kamaru zai yi discharging a Lokoja. Duka za su zo su haɗu. Shine inda ake cewa confluence point. Ruwan su zo su haɗu a wuri guda. To a nan Lokoja. To duk wanda yake kan turban ruwan nan, za ka samu dole za ka ga tun daga kan Adamawa har ya zuwa Bayelsa duka suna cikin matsalan haɗarin wannan ruwan.
Kwarai da gaske.
Amma inda suna sakan shi a hankali yadda yanzu suka fara, insha Allah ba za a samu wata matsala.
Jihohin Kogi da jihar Adamawa din kamar da Bayelsa sun sha samuwan afkuwan irin waɗannan ambaliyar ruwa, ko ma ba da waɗannan wurin, watakila ko don kusanto su da waɗannan wato manya-manyan dama-daman da suke tare da su ne, a iya cewa an samu raguwar duka afkuwan irin waɗannan 'yan shekarun nan.
Eh, babu, babu. In ka duba ka gani abin da ya faru bara, ya galabace da mutane da yawa, musamman waɗanda suke Kogi da kuma har ta ma na Abuja.
Ba kaɗan ba.
Ba yi ambaliyar ruwa a Abuja ba, amma mun wahala saboda hanya an rufe hanya, motoci ba sa shigowa.
Ƙwarai da gaske.
An ka lura a lokacin aka ci gaba da samun layukan mai, saboda man da ake ɗaukowa daga su Lagos da sauransu ana kawo Abuja bai shigowa. To saboda haka duk hanya ya toshe, ba a samun wannan.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kai ruwan bai cika ba, amma wani abu ya cika daban. To su kuma a can za ka samu bugu biyu ne, ga ruwa ga kuma wannan abin da yake faruwa. To duka wannan bara gaskiya an wahala. Muna dai fata insha Allah bana ba za a wahala ba, saboda matakan da duk ya kamata dan adam ya ɗauka, hukumomin nan sun ɗauka. A yanzu haka da nake ma magana, an ɗauki matakai. Kuma an ka lura duka gidajen talabishin da rediyo suna ta magana akan za a saki ruwa, za a saki ruwa daga Lagdo Dam. To kaga wannan ma yana daɗa wayar da kan mutane, sun san kan cewa za a saki ruwa, kuma in aka saki ruwan nan zai kawo wani illa. To nan in ka san kana kan hanyar ruwa, dole ka tashi.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To dakta, idan muka kalli a waɗannan ambaliyar ruwa, me yake jawo ambaliyar ruwa?
To shi ambaliyar ruwa akwai abubuwa da yawa. Na farko yanzu muka ɗauka kuma ambaliyan kala-kala ne. Yanzu wanda muke magana shine muke kira river flooding. Wato wanda na kogi, wanda shi zai zo ruwa ya cika kogi da ya tumbatsa, to dole za a buɗe mishi hanya.
Na kogi. Sai tumbatsa.
In ba haka ba zai fasa dam ɗin, kuma amfanin dam ɗin ba zai yi amfani ba.
Da kansa.
To dole a buɗe mishi ya wuce. To ɗaya kenan. Akwai kuma wanda ruwan sama ne zai sako. In ya sako cikin ɗan lokaci kaɗan zai iya taruwa, ya taru ya kuma yi ambaliya kafin ya wuce. Shi dama haka zai yi, zai zo a kan hanya kana tsaye, in ka yi wasa kanka ankara ya riga sha kanka cikin mintoci kaɗan, ya sha kanka. Shi ne ake cema flash flooding. To shi ya fi illa, ya fi kisa, don ba za ka san yana zuwa ba, sai dai kawai ka samu kanka ciki kuma ya tafi da kai.
Ya awon gaba da mutum.
To sannan akwai kuma urban flooding da muke kira. Shi yana faruwa ne saboda yawan ginace-ginace da ake yi, musamman kamar Abuja. A sararin ƙasa ne, ga ƙasa da an ruwa ya sauko, ruwan ƙasa za ta tsotsa ruwan. To yanzu ko ina an gine. Bayan ginewa da aka yi, ɗan sauran filin da ruwa ke zuba a cikin gidanka, ka yi interlocking ɗin shi, duk babu, ruwan yana sauka sai ya nemi hanyar fita. To sai ruwa ya yi yawa akan turban ruwa, wannan ya zo, wannan ya zo, to sai in ya je samu wani guri da aka makale shi ko kuma aka yi gini akan hanyar ruwan, to dole ya ambaliya, dole don sai ya tafi inda ya ga daman zuwa. To zai yi ambaliya. To kaga waɗannan zubar da shara a kan toshe magudanan ruwa, gini akan magudanan ruwa, duk wannan yana kawo ambaliyar ruwa.
Magudanan ruwa.
Sannan sare itatuwa shi ma yana kawo ambaliyar ruwa. To waɗannan duka abubuwa ne wanda ya kamata za mu iya magance su. Za mu iya barin itatuwan mu a tsaye, mu daɗa shuka wasu ma, kuma za mu iya zuba sharan mu inda ya kamata, ba sai lallai akan hanyar ruwa ba. Haka gini, in muka tashi za mu yi shi inda ya kamata, ba lallai akan hanyar ruwa ba. Sannan kuma za mu iya buɗe hanyoyin ruwanmu duka, mu tabbatar da babu abin da ya toshe su. Su ma za su taimaka mana ƙwarai da gaske.
Ka taɓa batun wato a batun saran itace ɗin nan, wanda idan ka duba wasu jihohi kusan ma a arewa maso gabashin ƙasar nan, idan ka duba za ga sun yi fice wajen saran daji, abin da ya shafi wannan. Kuma ka yi magana a lokacin da kake magana batun iska za ta iya tahowa daga wata duniya ka za ta zo ta afka ma mutane a inda suke. Shin menene illan da ke tattare da sare jeji, ko kuma ma musamman masu saro itace suna zuwa suna sayarwa a cikin gari da zimmar a samu?
To suna ƙara mana yanayi na zaizayar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa.
Banda wannan kuma yana kawo mana cututtuka da yawa saboda abin wannan ganye da ke kaɗawa yana ba mu wani sinadari wanda yake taimaka mana ga numfashinmu da kuma jikinmu.
Shi ɗin ma.
To shi yasa ake so duk inda ka je, in ka ga gida kewaye da bishiyoyi, za ka samu da wuya ka ga an samu wani matsala irin na ambaliyar ruwa ko kuma iska ya zo ya ɗage kan kwano, saboda waɗannan bishiyoyin suna ɗauke wannan ƙarfin, suna rage ƙarfin iskan da ke zuwa jikin gidanka.
Rufin kwano.
To haka nan yana baka wasu ƙanshi da kuma kamar yadda na ce wasu sinadarai wanda za suke da amfani a jikinka.
Sinadarai.
In ka je ka sare daji, ka sassare bishiyoyi, yayin da iska ya taso sai ka rufe idonka, saboda in ba kai sa'a ba, ƙasa ko toka ko me sai ya shiga idonka.
Ƙwarai da gaske.
To amma idan da bishiyoyi ba zai za ka ga ba wani abin da zai faru. Iskan za ta yi sama ne kawai ta wuce abinta.
Ƙwarai da gaske. Me yake kawo kuma rushe-rushen gidaje, wanda ko a nan birnin tarayya Abuja a satin da ya gabata an samu rugujewar wani gida, wanda tuni ministan wato birnin tarayya Abuja, shi wato Nyesom Wike, ya ba da umarnin cewa a cafko shi wannan mamallakin wannan gida saboda jin wasu ba'asi da kuma wasu dalilai na a faruwar haka din.
Haka.
Shin dama akwai ka'ida da ya kamata a ce musamman ma mazauna, musamman birnin tarayya Abuja, ya zama na cewar akwai wasu hanyoyi da za a bi kafin a tabbatar da wato taswiran gini da dai makamantansu?
To ai ita babban birnin tarayyar Abuja shekara fiye da 40 an riga an tsara ta.
Taswiranta.
Taswiranta, komai an cire komai. Mutanen nan Allah ya saka musu da alkhairi, ba su san ma za a kawo wannan zamanin da za a dinga samun ambaliyar ruwa ba, amma sun cire hanyar ruwa ta ko ta ina a cikin babban birnin tarayyar Abuja. Sun cire wurin shaƙatawa musamman inda za a ce kar a yi gini nan, abin da kawai ake so a shuka ganyayyaki, itatuwa a nan wurin, saboda shi da ake cewa green area. Ba a taɓa shi saboda yana da amfani, yana ƙara wa ƙarfin ido. Yana ƙara don ko a musulunci za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kallon irin waɗannan korayen abubuwa saboda yana ƙara ƙarfin ido.
Korayen
To duk waɗannan abubuwa waɗannan mutane sun ciro su duka a cikin babban birnin tarayyar Abuja, amma saboda bil'adama irin yadda muke da son kai Da son kai, kana da filinka kusa da wannan green area din, sai ka ja, sai ka za ka ɗaukan katanganka, sai ka sa green area a cikin gidanka, kai gini a ciki.
Son zuciya.
To waɗannan abubuwa suna kawo mana matsala yanzu haka. Akwai sun duk sun ware a kowace unguwa, a kowace unguwa da nake nufi, a kowace estate an ware wurin shaƙatawa na yara inda za su je su yi wasa, su yi ƙwallon su, su yi abin nan. Amma yanzu ka zaga cikin estate ɗin da suke cikin babban birnin Abuja ka gani nawa ne suke da waɗannan wuraren wasanni na yara. Akwai wuraren wasanni na yara, akwai na manya, duka an ware saboda a motsa jiki. Manya ku zo motsa jikinku. Za ka iya ƙwallon kafa, za ka iya badminton, za ka iya table tennis.
Ya danganta da abin da-
abin da kake so ka yi. Yara su kuma gefe can suna nasu. Amma an ka shiga duk za ka samu duk an gina waɗannan wuraren. Sannan su waɗannan mutane cikin iliminsu da basira da Allah ya ba su, na kamar yadda na gaya maka, sun cire hanyar ruwa. In ruwa ya taso misali daga Lokogoma, zai tafi har Giri, ya tafi har Gurara, River Gurara, ya je discharging ba tare da kuma in ka duba master plan din, ba tare da wani gini akan wurin ba. To da zaran wani ya zo ya yi gini akan wannan hanya, waɗannan da suke wannan karkarar ko kuma unguwar, dole in ruwan ya zo zai ambaliya ya ci su. Abin da muka samu kenan yawanci kake ji sai a ce maka wannan estate ya yi ambaliya, a'a wannan wuri an samu ambaliyar ruwa. Ba komai ba ne, saboda an je an tsare wa ruwa hanyar shi. To wannan cikin tunaninsu tunda suka tsara Abuja, ya zamana dole ne in za ka yi gini ka je ga hukumar da za ta baka dama ka yi gini, ka je da yadda ka zayyana plan ɗinka na ginin gidanka, a duba a gani, in aka baka ka je ka gina yadda ya tsari. To in aka je, in aka baka aka ce ka je ka gina bungalow ko, sai ka je kai ka yi foundation na bungalow, amma kuma sai ka ɗora ɗaya biyu a sama.
Na'am, eh.
To ka gaya min, ko tukunyar sanwanka ce da ke cin mudu 5, sai ka je ka ɗora ta akan murhu da ke ɗaukan mudu 2.
Zai rushe.
To kaga ba a yi adalci ba nan. To saboda son kai irin na mutanen mu shine ya kawo yanzu kaga kamar wannan ginin da ake ya afka a Garki satin da ta wuce. Ainihin shaguna ne kawai, amma saboda mutumin yana son kuɗi ya ƙara hawa na ɗaya, ya ƙara hawa na biyu. Mutanenmu kuma da yake su ma son arha gare su, sun san ginin nan bai da kyau.
Su da kansu suke cewa sun sha gaya masa ginin nan yana tsagewa, yana tsage, amma ba su bar wurin ba. Yanzu ba dan Allah ya taimaka an samu ceto na gaggawa aka samu ba, ai ba ƙaramin rai aka saving ba, saboda mutane 37 aka cire, biyu ne suka mutu.
Kwarai da gaske.
To kaga in da kwana ya kare, gaba ɗayansu za su mutu.
Za su iya mutuwa, ƙwarai da gaske.
Za su iya mutuwa.
Tabbas.
Kuma sun sani, su da bakinsu suna faɗin kan cewa sun sha gaya wa mutumin nan ginin nan yana rawa, ya tsage, ya yi kaza, ya ƙi gyara. Kuma kun zauna a ciki, kuma kuna biyan haya, ba kyauta kuke ba, ku je ku nemi wani guri mana.
Kuma ba ku taɓa kai rahoton
Kuma kai taɓa kai rahoton sai ga wannan abin da ke faruwa ba. To kaga son zuciyarmu da wayanci shi ke kawo mana waɗannan abubuwa, matsalolin da muke samu a irin waɗannan abu ne ibtila'i.
To ranka ya, tunda muka zo daidai wannan gaba, mu kalli mazauna, musamman da muka yi magana masu waɗanda suke shiga wato gidan haya ko kuma shagon haya. Shin akwai wata doka da hukumar ku ta ba ku dama, ta ba su dama cewar matuƙar sun ga wani abun da suke ganin misali kamar tsagewar gini, kamar yadda su waɗanda suka ba da wannan rahoto, shin za su iya mika muku wannan rahoto?
Mu shawarar da kullum muke ba da, ko haya za ka shiga, na farko in an taɓa zama gidan, ka tambaya me yasa wancan ɗin ya tashi.
Ɗaya.
In ba a taɓa zama ba, ka bincika, ka je ga hukuma ka bincika, gashi nan ga gida a wuri kaza, zan je zan kama haya, ina so in tabbatar da cewa gidan nan da sanin ku aka yi wannan gini, saboda in aka zo rusa gini ba ruwan babu ruwan wanda yake ciki, da sanin ku aka yi wannan gini.
wanda yake ciki.
Sannan ka duba ka gani ruwan wannan gidan yana zaune ne akan turban ruwa, ko kuma yana green area, ko kuma yana cikin flood plain inda aka ware kan cewa kar a yi gini saboda wurin ambaliyar ruwa ne. Duk an cire waɗannan wurare a cikin, kamar yadda na gaya maka, babban birnin tarayya Abuja. To in ka samu waɗannan bayanai ka gamsu, sai ka yi zaman ka. Amma in aka ce maka a'a, ai wanda ya zauna a ciki da damina da ƙyar yake yi, sai ya bar gidan dole saboda ruwa yana shiga. Kai ka zo an ga duk inda ruwa ya mamaye, an yi fenti, an sake an yi screening, ka zo ka shiga, an gyara gida, ka shiga, kana zaton abu ne mai kyau, sai damina ta yi ka zo ka ga matsala. Kila gidan nan an gina shi ba tare da izini ba. Ran da muka gano kan cewa wannan gidan ba tare da izini aka gina shi ba, kuma kila yana zaune akan ko sewer line, ko akan hanyar ruwa, ruwan sha, ko akan hanyar ruwa, magudanar ruwa, ko kuma akan wuri ne da aka sa shi musamman na wurin shaƙatawa. To in aka zo kan rusa, kana wurin aiki ko ka tafi kasuwa, nan za a zo za a rusa. Ba za a baka notice.
Wannan abun ya shafi mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma duk jihohi, duk inda kake ya kamata a ce ka je ka nemi waɗannan bayanai?
Abin da ya kamata kenan duk jihohi, kuma duk jihohi suna da hukumomi da ke kula da zayyane-zayyane da ake yi da kuma ba da dama a yi gini ko kar a yi gini. Duk kowace jiha tana da shi. To dole ka je ka yi bincike irin waɗannan, ka tabbatar da menene ake ciki, kuma ya kake so, ya ne ya hukuma za ta taimaka maka ka ci gaba da zama ba wani matsala.
Ba ga waɗannan ababe, sau da dama akan samu musamman mutane mazauna kamar anguwanni, za ga ba su damu ba, suna zaune akan abin shafi layi na wutar lantarki. Shi kuma wannan wani illa yake tattare da?
Shi ma duka wannan in muka waiwaye su duka tada gidajen zamani. Saboda yana da illa ƙwarai da gaske. Doka ne ma ka zauna a ƙarƙashin high tension, saboda ran da wayan ya balle ya faɗo, baka da wani abin nan. Duka gaba Yawwa.
Zai iya jawo asara.
Sannan in kana iya tada ka yi wani abu wanda zai kuma shafi wannan abun, shi yasa mitoci da yawa ake bari da shi layin wutar lantarki da kuma koguna da suka ratsa cikin gari. Ana so in za ka yi gini ka bar, ya danganci yawan ruwa da ke gudana a wannan kogin ko tafki ko wani abu, ka bar kamar mita 25 ko fiye da haka. Yawanci akan ce mita 25, amma ni nakan yi duba ne da in duba in ga kan cewa in akwai matsalan, wato misali kamar ruwa yana da yawa, to kila sai ka bar mita 50 ma.
Na'am, ya danganta da
Ya danganta, yawa, ya danganta da irin ruwan da ke wucewa wannan wurin. To saboda haka dole ne a yi amfani da masu ilimi, a yi amfani da hukuma. Duk abin da za ka yi, in ba ka so ka yi asara, to ka hada da hukuma.
Ina kuwa ga masu yin kasuwanci a bakin hanya, wasu ma akan titin duka?
Duka waɗannan matsaloli ne. Wannan duk rashin sanin zafin kai ne. Saboda idan ka yadda kan cewa ka yi yadda da kaddara kan cewa duk abin naka zai same ka duk inda kake, me yasa za ka je ka sa kanka cikin wani halaka? Sai ka fito bakin hanya kafin mai saya ya zo wurinka?
Wani yana zuwa yana tsayawa da motar shi, yana ganin abin da zai saya din, tunda ba rabon wannan ba ne, sai ya je ya shiga cikin kasuwa wurin ka ya je saya.
Kwarai da gaske.
To me yasa zaka tada hankalinka? Me yasa zaka fito bakin hanya kana ɓata lokacinka? Nan ma ana ta tattaka ma hajar ka, baka da wani abin nan. Ka zauna a cikin kasuwarka. Dama ka yi addu'anka, Allah duk abin da ka kuma yi tawassulin kan cewa lallai in abinka, in rabonka ne, ba wanda ya isa ya hana ka.
Rabonka za ka ci.
Kar ka tada hankalinka. Ka kwantar da hankalinka, rabonka zai zo.
Ƙwarai da gaske.
Yau in kana yawo ne duka komai kayanka a jikinka, ka mammana a jikinka, sai kai ta wuce mutane, mutane su wuce ka su barka su je kuma su saya a wani waje.
Wannan shi fi sauƙi.
To saboda haka ba dabara ba ne ke ba mutum dukiya ko arziki ko sai da kaya. Abin da yake in kana kyautatawa, kana kuma sai da abu mai inganci, za a neme ka.
Duk inda kake.
Duk inda kake.
Kwarai da gaske. To ranka dai, da wannan gaba bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo na ga masu kallon suna ta kiraye kiraye, wanda kuma ma lokacin buɗe wayan bai mai ba. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin tattaunawar namu, mun karɓi bakoncin Dr. Idris Garba, wanda kuma wato babban darakta ne a ma'aikatar wato hukumar ta ba da agaji. A yanzu kam za mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai da ranar sai mu ci a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji irin batutuwa da muka tattauna, abin da ya shafi musamman wato bala'o'i da ibtila'o'i da suke faruwa da kuma hukumomi irin wato tanadi da suke yi wa domin tunkaran waɗannan ababe da wato kuma shirin ya karɓi bakoncin Dr. wato Idris Garba. Ranka dai, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
To alhamdulillah, dakta, mun tattauna wasu ababe da yawan gaske. Bari mu dawo yanzu wajen al'umma, musamman me ya kamata su yi su ya kansu kafin gwamnati ta zo musu, domin akwai abubuwa za ka ga al'umma suna da sakaci, su ce wannan abun gwamnati ne ta yi kuma gwamnati za ta ringa lura da shi, ko da irin lambatu ne, za ga hatta kan famfon ya kare ana iya jiran gwamnati a ce sai ta zo ta yi.
To gaskiya wannan tambaya ce mai matuƙar amfani, kuma kullum ina jawo hankalin jama'a kan cewa ba komai ba ne gwamnati za ta yi maka yanzu. Yanzu dai in ka duba, kowa ya ga menene abin da Bature yake cewa rubutu a jikin bango. Ya sani yau in kana misali kana karamar hukuma ce, ka san da cewa ko local government chairman ba zai iya maka wani abin da da gwamnati take yi ba. To tunda an kai ga wannan matsayi da wannan mataki, ya kamata mu yi wa kanmu kiyamun laili, mu san abin da ya dace, duk wani abin da zai amfane ka. Ni abin da ke damuna ma shine muhimmi, shi a da da can ai muna aikin gayya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma akwai gwamnatin.
An yi fice.
Haka za mu fito muna yin wannan har hanyar mota muna sare dundu da sauransu, mota ta zo ta wuce.
Har noma ma.
Har noma ana yi. An za ka yi rufin jinkan ɗakinka, duk za a zo a taimaka maka. Me yasa muka watsar da wannan al'adar mai amfani kuma tana sadaka ne?
Ƙwarai da gaske. Al'adar.
Me yasa muka watsar, muka koma sai kowa kansa? Shi yasa kullum muke wahala, kullum muke wahala. Kai da makwabcinka baka taimaka mishi. Da ko ba haka ake ba. Da mutum ne zai ce yau yana gayyan aje a noma mishi gonan shi, gonansa. Yau in ka je ka samu buhun geronka guda ɗaya, mudu ɗaya baka iya ba makwabcinka. Sannan kuma kullum mu dinga kuka akan waye gwamnati. Jama'a ita ce gwamnati. Jama'a ita ce gwamnati. Bai kamata a ce komi ka tsaya sai gwamnati ta yi ma ba. Akwai abin da ya fi ƙarfinka wanda lalle sai gwamnati, to amma kai ka yi. Yau mun ga kan cewa akwai waɗanda suke gina asibiti masu ba gwamnati. Su gina asibiti su ce gashi nan, su a ƙauyukan su ba asibiti, sai su gina su ce to gashi nan, su gina makaranta su ce ku kawo mana malamai. Duk ana yin waɗannan abubuwa. To me yasa za a yi kai wannan abu na rayuwanka ne? Shara ne zaka ga an zo an zuba a ƙofar gidanka, kana jira sai gwamnati ta zo ta kwashe. Ko kuma wani rami ya dan abin nan ya tono a jikin gidanka, kana jiran gwamnati sai ta zo ta kwashe. In gwamnati za ta ci gaba da irin waɗannan ayyuka, saboda abubuwa sun mata yawa. Amma abin da yake akwai, ka yi abin da za ka yi, ka kuma sanar da hukuma. To jin daɗin kayi ɗin sai ya sa hukuma ta yi. Kuma wannan abin ba asara kai ba, kamar yadda nace sadaka ce kake yi. Duk abin da ka yi wa ɗan uwanka har ya ji daɗi, Kana da ladan shi. To saboda haka me yasa ba za mu watsa ba? Saboda me yasa za mu watsar da wannan al'adar mu da muka saba yin ta ƙwarai? To ya kamata mutane su koma ga al'adunmu na da wanda yake suna da matukan amfani kuma suna taimaka mana zamantakewar mu da yan uwanmu.
Akwai wani abun da al'umma suka ɗabi'antu da shi wanda saman suna ganin hakan bai wannan ɗinsu ba, mutum ya sha ruwa ya wurgar da goran ruwa ko kuma leda ko kuma wani abu ga
Wani abun yana cutar da mu ƙwarai da gaske. Yana cutar da mu don ba ƙaramin toshe mana magudanan ruwa yake ba. Kaga na farko dai goran nan bai narkewa duk rana, bai narkewa. Sannan in ya je ya haɗu da wasu abubuwa ya toshe, dole in ruwa ya zo zai wuce ba zai wuce ba. Shi yasa kake ganin ambaliyar ruwa a kan titi. Yanzu titunan Abuja dukkan suna da ƙofofi waɗanda za mu iya buɗewa mu cire datti a komi. An sace duka murafa.
Subhanallah. Yadda kawai in datti
yadda komai datti zai shiga abin shi. Sannan yawanci dattin da ke shiga robobin nan ne, zaka ga mutum ya sha yogurt ko ya sha Coke, kawai ya jefar abin shi. Ya jefar, kana bayansa ya jefar. Ba wani abin nan, babu, mutane ba su da tanadi, ba su da tsafta yanzu. Tsafta don rashin tsafta ne.
Kwarai da gaske.
Ko tissue ne haka ka faci majinanka ka jefar wanda zai narke, ai bai kamata ba a matsayinka na ɗan adam, kuma kana kiran kanka mai addini, sannan ka dinga irin waɗannan abubuwa, haka ma bai dace ba.
Kwarai da gaske.
To abu ne wanda yake dole sai mun canza. In ba mu canza ba mun dinga wahala kenan, mu ne za mu wahala.
Menene matakan kariya da ya kamata mutum ya ɗauka a cikin gidansa da wajajen aiki, kamfanonuwa?
To na farko dai ka tabbatar, bari fara da sayan fili tukun. Ka tabbatar filin da ka saya fili ne ingantacce. Ginin da za ka yi a gidanka ya zamanto ingantaccen gini, ba sai ka yi wani gini na ƙawatarwa ba, amma ka bi dokokin da aka sharaɗa maka. Na biyu, na uku, ka tabbatar da duk wani abin da za ka sa a cikin gidanka ya taimaka maka, misali kamar wajen kashe gobara ko kuma yadda ruwa zai wuce, ka tabbatar ka saya ka yi sa a gidanka. Lantarki da za ka yi sa a gidanka, ka tabbatar ka yi amfani da ingantaccen waya, ba wayar da in aka kawo wuta za ta narke sannan ta tada ma gobara ba. Sannan mutanen gidanka kowa ka koya masa yadda zai yi in yau baya amfani da wannan na'ura, ya tabbatar da ya kashe ta, saboda ana iya samun gobara shi ba ta wannan hanya. To in kai waɗannan abubuwa ka tsare, sannan ka tabbatar da hukumomin da suke, ka san da hukumomin da suke taimakawa. Misali, ka san namban da za ka kira in kana cikin wani buƙata. Wancan karo da muke nan na ce a kira namba 112 kawai. 112, 112. In ka kira 112 za ka samu mutumin da zai ɗauki wayanka ya ji ƙorafinka ya tura maka kowane irin hukuma ne kake nema. In abu ne na ban tsoro, a tura ko ɗan sanda ko civil defense ko kuma ne. In abu ne na gaggawa, misali na rashin lafiya, kana neman ambulance ta zo ta ɗauka maka mara lafiya zuwa asibiti, ka buga 112 za a samu wanda za a zo, za mu zo da ambulance mu zo mu kai ku asibiti. Duk waɗannan abubuwa ka san da su ka kuma gaya wa mutanen gidanka.
To dakta, yana ganin 'yan Najeriya ko don watakila akwai ƙarancin wato wayar ilimin wannan abin da kake magana, domin wata miyar sai a makwabta. A ƙasashen Turai ne kawai za ga in baka da lafiya za ka kira wata lamba za a ɗauke ka ko kuma a turo maka. Ashe mu ma Najeriya
muna da ambulance yanzu haka ni a office ina muna da ambulance, in ka buga za mu zo mu ɗauke ka. Mu kai ka asibiti.
To dokta, amma za a biya kuɗi?
Babu abin da za ka biya.
Dan Najeriya ya sani kawai kyauta ne.
Mukan je ma ɗauka a doke mu a faffasa mana motar, an ce ba mu zo da wuri ba, kuma baka san lokacin da ka kira mu ba, ba kobo kuma kake biya ba. Duk aikin gwamnati ne, shi yasa ba ma adalci wa kanmu. Wani lokaci zaka ga gobara ake yi, shi wanda gidan shi ake ma gobara din bai iya ya kira yan kwana-kwana ba su zo su kashe, sai wani ne da ya zo wucewa ya ga gobara ya kira mu. Muna zuwa wurin sai a ce ai tuntunin wutan take ci, ba mu zo ba sai yanzu.
Bayan kuma ba a kira ku akan lokaci ba.
Duk ka gani ba rashin adalci ne. Sannan in ka duba lokacin da in aka kira mu din za mu sa jiniya, muna neman a bamu hanya saboda muna da buƙatar mu je mu ceci rayuka.
Buƙatar Gaggawa.
Da to nan ne wani lokaci wani zai karkatar da kan motansa ma don ya tare mu, ya hana mu wuce.
Subhanallah.
Duk waɗannan muna wahala da su a cikin Najeriya nan. Kuma fata ta shine ya zama na mutane sun gane bai kamata ka ɗauki fushin wani ka yi amfani da shi kan wani ba. Kawai in aka ji yanzu mutane da yawa ba sa iya bambanta jiniyar motar asibiti Jiniyar kashe gobara ko jiniyar ɗan sanda ko kuma jiniyar VIP, minista ko wani abu, dukansu daban suke, duka daban suke.
Motar asibiti.
Amma da zaran ya ji jiniya, zai ci ga ɗan iskan nan nan yana zuwa, sai ya tare hanya. Shi wancan shi ya zaɓe shi, ya ce mishi kuma ɗan iska ne, so ya tare hanya, shi ba zai wuce ba. Ai bai fi mu yin sauri ba, mu ma gida za mu.
Mu ma gida za mu je.
To wannan me kai? Sannan ka tsare wani, ka shiga hakkin wani, kuma wallahi sai Allah ya tambaye Sai Allah ya tambaye ka.
Kware da gaske. Kware da gaske.
In wani ya mutu a sanadin kai ka tare ba da ceton da za a je a yi, ba wai in aka je lalle in Allah ya kaddara mishi mutuwa dole ya mutu, amma wannan abin da ka yi din sai Allah ya tambaye ka.
To ranka daɗe, wannan alhakin wayar da kan 'yan Najeriya danga yanzu ko da misali na san mutane da yawa, kamar yadda ka magana, ba a iya bambanta waɗannan wato kowa na sarewa na waɗannan motoci, ba a iya bambance su. Da yawa mutane kawai ya in an ji jiniya kawai gwamna ne ko 'yan sanda yawa ko sarki ko irin wannan, duk irin waɗannan.
ko sarki ko
To alhakin wayar da kan 'yan Najeriya dangane da irin waɗannan abubuwa akan wayar
Dukkan mu, har da ni da kai.
To ranka
Kuma gashi wannan abin da muke ɗaya daga ciki yana wayar da kan mutane.
yana wayar da
Na tabbatar akwai masu sauraron mu da kallon mu sun ji abin da ba su taba ji ba.
A ƙwarai da gaske.
To kaga an amfana daga nan. To ya kamata akwai hukumomi da yawa waɗanda ya kamata su dinga wayar da kan mutane. Da ai akan je a nuna mana majigi ko na aikin gona ko na wani abu, duka ana yi.
Gida irin sarauta haka.
Kuma har yau Har yau akwai waɗannan motocin majigin, amma canza shi, sauyin shi. Yanzu ma za a iya ta WhatsApp, ta ko ina, hanyoyin kafofin Sada zumunta ɗin nan zaka iya wayar da kan mutane.
Na sada zumunta.
Kuma abin da muke yi kenan yanzu, ka shiga site ɗinmu, duk waɗannan abubuwa muna koya mutane ma yadda za su fara kashe gobara in ta fara ta faru. Muna koya mata yadda in suka ga wuta ya tashi a kicin, akwai abin da muke cewa fire blanket, wato bargo ne na wuta wanda kawai abin da za ta yi ta jawo shi sai ta wrapping ɗin tukunyan, shikenan wuta ya mutu.
Rufe akan.
Duk muna koya mutane waɗannan abubuwa. To amma nawa ne suke so su san waɗannan abubuwan?
Ranka da kasancewar ana kai muku farmaki a irin waɗannan wurare da idan kuka je ku yanzu akwai wasu 'yan Najeriya da idan suka je za ga wasu mutanen haka kawai za su kira sai su ce bari su zolaye ma'aikatan ku haka.
Suna yi, suna yi. Akwai wanda in ya kira ma, in mace ce ta ɗauka, ya ce ita son ta yake, bai kuma santa ba, bai taɓa ganin ta ba. To ka gani, wannan kana yaudaran. Gobe in ka kira ba za ta sai ka ga ba ta san kai din ba ne, ba ta san kuma irin yanayin da kake ci, za ta ce irin waɗannan mutanen ne masu kira.
Kwarai da gaske.
Wani ya zo ce ya gaya musu maganan batsa ma, duka duka ana gaya musu.
Duka Yana faruwa.
To abinda mu muke gaya musu, kowane kira aka yi su ɗauka. In mutum ya zo yana maki wani maganan wani abu ne, ki ajiye wayar kawai, ki jira wani wayan. Akwai wanda zai kira, amma ba mu yadda kan cewa kar su ɗauki kowane waya ba. Kuma ba mu yadda kan cewa ka yi ƙarya ka ce ga gobara kuma mu je wurin ba gobara ba ne ba. Mu ko menene ka kira mu za mu ji. In muka je, Allah ya sa ba gobarar ba ne, dama addu'an mu kenan. Yawa, ko kuma Allah ya kaddara gobarar ne, amma kafin mu je an samu an kashe ta. Akwai role ɗin da za mu yi playing. Za mu shiga cikin gidan mu tabbatar mun dudduba, mun shiga silin a tabbatar ba wani sauran wuta a cikin gidan.
Bare da ya taso daga baya.
Yawa, sannan mu duba wayoyinka. In shawarar da za mu baka, in wayanka za ka canza, mu ce ka canza wayoyinka da gidanka.
Dalilin kawo wannan gaba din, wani yunkuri ake na gyara wannan doka misali, tunda tana nan a majalisa, domin ganin cewar an ba da kariya ma ita wannan hukuma din da kuma ɗabbaka ita wannan abu shafi misali da inganta waɗannan harkoki ma 'yan ƙasa domin jin daɗin su?
Doka tana nan kuma za mu fara aiwatar da ita lallai kwanan nan. Saboda me? Dokar da ta ce in ka tsare mai aikin ba da agajin gaggawa, ka tare mishi hanya, to zai iya a zo a kama ka kuma a yi maka hukunci. To abin da ya sa da yawanci aka sassauta, kamar yanzu a FCT da ba a prosecution, amma yanzu za a fara. To kaga abubuwa za su canza in Allah ya yadda. Za a kama mutane kuma da yawa, da yawansu kuma za a kai su.
Menene tsammanin ku da kuma wato babban matsala ko kuma damuwa ta wannan hukuma ta da kuma irin abin da ya kamata shi sabon minista na birnin tarayya Abuja ya ba da gudumawa?
To mu abin da ya fi damu mu dai yawanci halayen jama'a, wanda kake ƙoƙari kana aikin nan saboda su ne, saboda Allah, amma sai ka ga su sun canza. Wato sukan ɗauki mu ba abin da ya shafe mu da batun siyasa. Inda muna siyasa, in ka kira mu ka ce ga gidan kaza yana kama wuta, sai mu ce dan wace jam'iyya ce kafin mu je. To ba ruwanmu.
Ba ruwanmu da cewa kuma rai mukewa, ana yi ne saboda Allah.
Kowaye ne.
Kowane ne. Sannan babu wani yau, har yau ba mu ga wani wanda zai je asibiti ya ce shi ba zai ga wannan likita ba saboda ba ɗan garin su ba ne ba ko kuma ba addinin su ɗaya ba ne. Allah Allah yake ma likitan ya zo ya gan shi. To haka mu ma in dai ta faru, ba ruwanmu da wani abu. Mu farkon abin da muke fara yi shine mu ga kan cewa mun ceto rayuka da dukiyoyin jama'a. To yanzu haka da nake gaya maka, akwai kwamiti da minista ya kafa wanda za ta dinga lura da yawan haɗuran da ake samu na wuta a gidajen mai da muke da su a ƙasar nan. Saboda mutane suna asara. Akwai lokacin da ake layi na shan mai, wani gidan mai ya kama wuta, duk motocin da suke cikin gidan man
suka ƙone, subhanallah.
An biya su diya? To dole mu bi kadin su mu tabbatar da cewa wannan gidan man da suka yi yadda har aka zo aka samu gobara, sai sun biya diya na waɗannan mutane da wuta ci musu.
To ranka daɗe, waɗannan lambobi da ka kira ɗazu za mu so ka maimaita su, kuma lambobin nan iya birnin tarayya ne ko kuma wasu a jihohin su ma in suka buga za a kai musu wannan ɗauki?
Su ma suna da ita. Abinda gwamnatin da ta shuɗe ta yi kenan, kuma ta yi shi a dukkan wannan gundumomi ake cewa guda shida.
guda shida,
Kowanne akwai kuma yana aiki. 112. 112. Shi 112 in zaka buga ko baka da SIM card, yanzu yanzu ka sayi waya a GSM Village, shikenan tana hannunka, sai aka kira ka daga gida, Allah ya kiyaye, aka ce ga gobara ya tashi a gidanka, wannan wayan da ka saya sabuwa, sa mata batir. Kana sa mata batir, za ta ce maka emergency, kira na gaggawa kawai. To sai ka buga 112 ɗin nan.
Shikenan, zai tafi.
Bai bukatan credit, bai bukatan SIM card.
Kyauta za ka kira.
Kyauta za ka kira. Ka yi bayani, shikenan.
Na'am, ƙwarai da gaske. To daga ƙarshe, ya kafin mu kai wa wato mu ba masu kallon mu dama su shigo domin wato watakila tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani ko ƙarin haske ko kuma nasu gudunmawa dangane da abin da muka tattauna, akwai wani shawari da kake son ka ba mu al'umma, musamman mazauna nan birnin tarayya?
To Shawarin da nake so, da farko dai zan yi godiya wa mazauna babban birnin tarayya Abuja saboda irin ba da Haɗin kai da suke mana lokacin da muka kira su, muka nemi su, musamman in akwai labarin ambaliyan ruwa, ana ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske.
haɗin kai.
Sannan kuma ina kira da babban murya da su su jimilci, su san wannan namba ta 112 ɗin nan, su gaya wa yaransu, su kuma gaya wa iyalansu a gidajensu. Kana iyawa kana kasuwa ko kana wurin aiki, wani abu ya faru gidanka, ya zamto ko an ga wani abu ana so a kira ka a rasa. Yawanci iyaye sukan bar 'ya'yansu ma daga makaranta a ji a ɗauko su, su suna kasuwa, sai a kai su gida, sai a bar yaran kawai daga a gida, daga su sai mai gadi ko kuma Mai aiki.
Ko mai aiki.
To in a koya musu, in sun ga wani abu wanda zai tada hankali, su ɗauki ƙaramar waya kawai, wannan ƙaramar waya a ajiye mata, ba sai an sa SIM ɗin ba, kawai su buga 112, maza su kira mu su gaya mana ga abin da ke faruwa a gida. Sai kafin a ce an kira daddy ko mummy a kasuwa ko a wurin aiki, a kira mu. Sai ya so mu da daddyn da kowa mu iso wurin a lokaci guda, a zo lokaci guda.
a tare. Lalle dai ka.
To da Allah a yi ƙoƙari a yi wannan, tunda gwamnati ta sa ne saboda a samu a rage wani bala'i da ke faruwa.
Kwarai da gaske. Na'am. To haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji wata muhimman batutuwa da muka tattauna tare da dakta kuma da shawarwari da aka bayar. Lallai hakika idan muka bi waɗannan shawarwari, wato an ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudunmawar, wanda tun ɗazu kiraye kirayen ku suke ta shigowa. To ga kira na farko. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, barka da rana, kana lafiya?
To Habu Kantin Sauki, kaɗan kaɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
To ga ina ragewa kuma na rage su insha Allah, Abdul Fatah.
To muna tare da kai, na gudumawarka?
Ina ma bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Bako ya yi bayani, kuma in ana samun baki irin wannan suna wayar da kan al'umma, to insha Allah shi kan shi hatsarin ma da ake yi, Allah ya da za a samu sassauci a kan shi.
Insha Allah.
To amma abin da ke tafiya, shi ba koyi bayanin da yake yi, ya yi bayani, amma kayan aiki ya kamata a ce gwamnati ta tanadi kayan aiki wanda yake ko ba dare ba rana za a zo duk lokacin da aka kira wa'annan wayoyin za a kawo tallafi ga waɗanda suka samu wa'annan itila'i.
Kaga sau da yawa ana samun itila'i irin wannan na gobara haka, sai a kira waɗannan mutane, sai ka gama ruwa a cikin tankin ma ba ruwa a cikin motar gabaki ɗaya. To ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta duba wannan fannin, wannan 'yan kwana-kwanan kuma ya ta sanadiyar wannan abubuwan za ka ga cewa ana rasa rayuka cikin ƙanƙanin lokaci. A tanadin musu kayan aiki, kullum ya kasance motar su ciki akwai ruwa, akwai gas ɗin, akwai iskar da za ta hura wannan ruwa iyakar inda ake so ya ko da kai daidai 20 ne za ta kai wannan abun. Ina bako fatan alheri, Allah ya kuma da shi gida lafiya. Daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To mutumin jihar Katsina, muna godiya da wannan gudumawa taka, kuma na san dakta ya ji wannan sako naka, kuma na san dakta zai tsokaci a kai. Ka dai ji dakta ya ce akwai batun na ƙarancin kayan aiki da batun maganan mota ma taran sai a tashi a wannan, amma ga ni kira za mu iya haɗa biyu zuwa uku sai a yi taliki a kansu. Assalamu alaikum.
Kayan aiki da wasu maganan mota ma taran sai a tashi a wannan, amma ga ni kira za mu iya haɗa biyu zuwa uku sai a yi taliki a kansu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. To a assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To a muna ta samun tangarɗa na sadarwa. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai.
Babban bako, ina muku barka da rana.
To ina gudumawar ka, da wa muke tare kuma daga ina?
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, Jafar a Kwantagora.
To mutanen Kwantagora, barka da shigowa.
Alhamdulillah, na ji sharhin da babban bako ya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma akwai wani abu guda da babban bako ya kamata, duk da yana magana akan ƙwarya abu ne, kuma wani lokaci sai in na fahimce shi kamar ya taɓa sauran jihohi.
Na'am.
To akwai wani abu guda da ya manta wanda ya kamata tun farko da ana yi tsarin da ya kamata a ce sun haɗa hannu da su da Land Asabe. Saboda akwai lokacin da wuta za ta kama in motar mu dai a Kwantagora nake ga maka, da an kira su wallahi za su taso su zo. Amma a dan haushi idan da ma ana iya fasa motoci irin na Kwantagora, su ya kamata a fasa ba mota. A kira su wai mota kai da kake aje da mota sai da sati ɗaya ko wata guda ba a samu cewa ga gobara ba, wai sai an samu sai zo da ruwa ba su kai duwan ɗaya ba. Wani abin haushi ne wannan, wai sai daga sun watsa wannan ruwan sannan a yi mota wai a koma za a sake ɗebo ruwa. Kaga wannan abu akwai renin wayo a cike da suke muna a nan.
To a nan Kwantagora kenan.
Eh, a Kwantagora kenan.
To dakta yana jin ka.
Da su haɗa hannu da Lawan Sabe, ka duba Lawan Sabe yanzu idan ka sa gini ko da bai yi daidai ba sai a ce maka a ka je dai ka ba su 5,000 kawai ka huta, in ka ko da sun sama jantanti sai ka ba su 5,000 kawai ka huta wurin. To su ya kamata su taimaka ma al'umma da babu cin hanci da rashawa da ya daddada wannan hukumar nasu. Sai su taimaka ma al'umma, dole sai an saki hanyar mota ko kai wane ne. Sai magana da ya kawo cewa kamar Saudiya idan ka je ko kana gudu akwai ka'idar da ake so ka yi, babban bako ya manta. A'a, to muna an yi mana hanyoyi waɗanda suka yi daidai da Saudiya. Saudiya wa ina so ya sani tun da ya je ni na je ni. A mota huɗu za su jera saman titi babu mai taɓa wata, kowa zai ci gaba da shi. Hannu guda ne ya gagara. Ka duba idan ka fito Lagos daga Jaba, daga bakin Jaba, in ka ce kana son ganin ta gina sai ka yi kwana. Shin don Allah wani adalci ne za a kawo? Ni kafin in kawo cewa direba bai da hankali ko direba ya rasa hankali na da suna yi, amma gwamnati ya kamata ta gyara ma al'umma hanyar da za a kawo kuɗi. Yanzu tsakanin Makera zuwa Kwantagora yanzu mota, babban mota za ka yi lisa kusan guda 10 da suna kwance. To mene ne za a faɗi kuma kan rashin hanya? Sai na muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya Kwantagora.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
An tare na wani.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Na tuna tare da Isiyaku Yakubu.
Malam Isiyaku, daga ina kake kiran mu?
Ina kiran ku daga nan jihar Katsina.
To jihar Neja Amina, ina gudumawarka?
Ina muku fata alkhairi.
To muna godiya. To shi ya kira ni, ina jin ya gamsu da duk abubuwan da aka tattauna, bashi da tambaya ko ƙarin haske. Fata alkhairi ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina kiran ku daga Niger.
To mutanen Neja, sai ku dan a dan rage sauta akwatin talabijin.
Haka abin korafin da nake so yanzu a nan shi ne.
Na'am.
To a sauta sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka ka sake kiran mu a karo na biyu saboda ba ma ji. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, barka dai.
Yawa alaya bukata da babban bako, barkan ku da warhaka. Allah ya saka da alkhairi. Babban bako ya yi bayanai matuƙa gaya. To Ali, abin da nake dan damu na ban
Masha Allah. Sunanka daga kuma inda kake kiran mu.
Hello?
Na ce sunanka da kuma inda kake kiran mu, akaram kalla.
SMB ne daga jihar Lagos.
Yawwa, to SMD, barka da shigowa mutanen jihar Lagos.
Yawa, to Allah ya saka bako da alkhairi. Wato babban bako, kaga dama kukan da muke kenan ai da irin ku kwararru, to wai kiran ku ne ba sa yi su nemi shawarwarin ku ko kuma yaya abin yake ne? Duk da cewar ba na ɗaura abin matsalar wato tsarin magudanan ruwanmu da kogunanmu da waye da suke cikewa ba gyara ba sauransu da drainages ɗinmu. Mu kanmu al'umma muna da gudunmawar da muke bayarwa wajen wannan matsalar. Ba wai dan iya buɗe ruwan Kamaru ba, ko kafin a buɗe ruwan Kamaru mun ga inda muka yi fama da kusan jihohi 21 zuwa da shida a shekarar bara, ai sun samu ambaliyar ruwa, an samu matsaloli. Gine-gine akan magudanan ruwa, ni na san kamar Kano da a cikin kasuwar Kano ma akwai wata hydro da duk yanzu san rai ya sa an ba wasu sun yi shaguna a jiki, wasu sun yi gidajen wanka. Da idan aka samu matsala ta wuta, irin wannan wata hydro din, idan ruwa ya karewa motocin kwana-kwana, nan ake budewa a sa hose a ba da ruwa a cikin motar, ba sai ta tafi wani guri nemo ruwa ba. Amma yanzu duk an je an yi gine-gine a gurin, an yi shaguna, kuma mutane baka isa ka taba su ba sai a ce za ka rushe kasuwa. Kaga illa ɗaya kenan. Illa ta biyu, kamar yadda na faɗa, wato shi wannan waste energy, waste abin nan, abubuwan na shara, wallahi ana sarrafa su fiye da yadda ake tunani, domin na je ƙasar da hatta kashin sa ba sa zubar da shi, da shi suke yin gas ɗin girki. Sannan ruwan da yake fita daga cikin abin da ake sa a yi gas ɗin girkin shi yake tafiya gona ya zama musu taki. A nan Afirka, ba wata ƙasa ba ce kuma ƙasar Kenya ce. Me yasa duk ba ma iya irin wayannan abubuwan? Kuma wannan sharar, ƙididdiga ta nuna Najeriya tana fitar da tan miliyan 32 a duk shekara. Daga cikin tan miliyan 32 ɗin nan, bai wuce kaso 20 ba ne wanda ake iya sarrafa shi yadda ya dace, amma sauran sai dai su tafi a kogunan mu, drainages ɗinmu, kuma mafi akasarin su plastic, robobi. Menene ya kamata a yi? Shugabanninmu su mai da hankali wajen sarrafa irin wa'innan shara, wajen recycling ɗinsu, domin su zama su ma suna ba da kuɗin shiga a ƙasar, a rage ta'annatin da muke samu na ambaliyar ruwa. Domin shi ruwa duk lokacin da ka tare mashi hanya da ya zo sai ya ba kan shi hanya, kuma ya tashi ba kan shi hanya sai fa mutane sun shiga 10, ba ma shiga uku ba. Muna ganin ƙwararru suna haɗa bita a nan garin Lagos akan waste management, amma idan ka shiga cikin gurin ka ƙirga, zai yi wuya ka ga shugabanni daga arewa sun zo wannan taron na ƙarawa juna sani akan yadda za a sarrafa shara. Me yake damu? Wanne irin abubuwa ya kamata a gaya shugabanninmu? Domin dole sai mun tashi. Wallahi ranka daɗe, idan za a sarrafa sharan nan sai kun shiga kokowa da matarka a gida, kana cewa shara ta haka ce, tana cewa ta ce. Sai an yi timetable na fitar da shara, domin za ka je ka sarrafa ta ta zama kuɗi ne. So zaka ba magana a zubar da ita, ballantana ma a zube mana ita a magudanar ruwa ko abin da ya kamata ka. Wacce shawara za a bamu mu al'umma da shugabanninmu domin sarrafa wannan shara don bunƙasa tattalin arzikin Najeriya? Akwai wanda ya gaya min da dagwalon shara yake yin gas ɗin da yake ba gidan shi wuta, ya fi shekara 20 bai sai gas diesel ba, kuma a Kano yake, kuma attajiri ne, ba wai talauci ne ya sa shi ba, saboda yana da basirar haka, yana da kwakwalwar. Me yasa ba ma iya haka? Ina wa bako fatan alkhairi, a koma gida lafiya. SMB daga jihar Lagos, na gode.
To muna godiya, SMD.
Ina wa bako fatan alkhairi, a koma gida lafiya. SMB daga jihar Lagos, na gode. To muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Dan rage sauta kwa talabijin.
To, kana magana da Ejike Bana daga Ku.
A oh, ba ma ji da kyau. Na'am.
Oho, kana magana da Ejike Bana daga garin Guyuk, jihar Adamawa.
To barka da shigowa, sunan dai na gagara maimaita shi.
Eh, Bana daga jihar Adamawa.
To Bana, barka da shigowa. Na'am, Banet. Ina gudumawarka?
To lallai abun da ya sa na shiga wannan maganan, na ji maganganu da dama da aka faɗa. A gefen maganan jiniya.
Na'am.
Na so da wurin nan a samu lokaci musamman da za a zo domin a gaya wa a kwatanta wa mutane irin jiniyoyi daban-daban da suke tafiya kan hanya. Don yawancin mu direbobi ba kowane jiniya ba ne muka sani, kamar yadda yake faɗa, in muka ga jiniya kawai, muka ji jiniya kawai, muna ɗauka shugabanni ne kawai da suke neman sauri su tafi gida.
To bana har yanzu dai sauta kwan talabijin ɗinka yana shigowa cikin shirin, ba ma kana sauraron maganar ka kafin ka ba mu ansa.
To na kashe shi.
Yawwa, to muna sauraron ka.
Yawwa. Na ce idan zai yiwu a samu lokaci musamman da za a sa domin a zo a sasanta
Za mu yi insha Allah rabbi, nan ba da jimawa ba kuwa.
Yawwa, kamar in akwai ranaku da za a ta maimaita irin wannan shiri, ya yi min kyau sosai. Ban taba hawa shirin nan ba sai yau ranar nan da na hau, kuma abin sai yi min kyau.
To muna godiya Banat, Allah ba zumunci.
To amin.
Masu kallon mu, a gurguje za mu takaita saboda akwai tulin tambayoyi da kuka yi wanda dakta zai amsa muku shi, wanda kuma lokacin namu a gurguje bai wuce mana minti 13 ya rage mana ba. Za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu shine sai mu karkare shirin da mu ba ma dakta dama. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wa muke tare kuma daga ina?
Ne.
Lafiya
Tare da Aliyu Garba Muhammad kuke tare.
To Aliyu Garba Muhammad, daga ina kake kiran mu?
Daga Kano.
To mutanen jihar Kano, ina gudumawarka?
Gudunmawa ta ci ita ce shine ina muku fatan alkhairi ne, kuna nishaɗantarwa da faɗakarwa a wannan tashar. Wannan labaran.
To muna godiya Malam Aliyu. To fata alkhairi a gare ka. To masu kallo, har yanzu dai ga lambar wani kan akwatunan talabijin ɗinku, za mu ɗauki kira guda ɗaya domin ba ma wa shi dakta domin ya yi ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye, musamman waɗanda suka kira da suka yi magana akan waɗannan motoci na kwana-kwana da dai makamantansu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Mahmud ne a nan jihar Gombe.
To mutanen jihar Gombe, barka da shigowa, ina gudumawarka?
Gudumawa ta na ga dai ana maudu'i kan ambaliyar ruwa ba. To lallai yana da kyau gwamnati ta samar da wani kafa na wayar da kai, wato awareness kenan.
Na'am.
Game da irin tsaron daji da ake yi na bishiyoyi da ake sassarewa ana gawayi da su ina akwai yadda za a kawo wani alternative mafita, lallai shi zai kara magance matsaloli irin na ambaliyar ruwa da ke fama da shi. Saboda matuƙar ana sare bishiyoyi ana gawayi da su, kullum ƙarin volume na gawayi karuwa yake a ko'ina. To gaskiya wannan al'amari yana cimma mutane tuwa ƙwarya matuƙa.
Na'am.
To shine ya kamata gwamnati ta dubi wannan lamari, akwai yanda za a yi sai a yi. Allah kuma ya taimaka Allah.
To muna godiya Malam Mahmud daga jihar Gombe. To a dakta, ga kiraye-kiraye da suka gabaita daga jihohi daban-daban kuma da tambayoyi irin nasu da yadda suka yi, ba mu san dakta da ina ta ina zai fara ba.
To bara in fara daga farko wanda ya kira yake magana akan cewa motocin ba da kashe gobara
Motocin kwana-kwana.
Suna tafiya ba tare da ruwa a ciki ba. Kuma duk waɗanda suka kira dai ba su kira daga suka yi
irin wannan korafi akan haka.
Akan babban birnin tarayya Abuja ba. Abin da na sani dai shine mu yanzu kaman a nan duk wata motar gobara da za ta fita tana fita da ruwa a ciki. Bayan ta fita da ruwa akwai tanka da take biye da ita. Ita ma cike da ruwa.
A matsayin extra.
Saboda haka ita da take kashe gobara ba za ta bar wurin kashe gobarar nan ba. Yayin da ruwanta yake karewa, wannan tankan tana ƙara mata ruwa.
tana ƙara
Ita ce za ta je ta ɗebo ruwa kuma ta kuma dawowa ita tanka ɗin. Yadda tsarin da muka yi kenan. Sannan akwai wanda ya magana daga Kano. Yake cewa akwai wurin ɗiban ruwa a cikin kowane a kasuwa, kasuwanni.
SND ne daga jihar Lagos yake ba da misali da jihar Kano.
Wanda yanzu an gina wurin, an ba wurin wanka da shaguna da sauransu.
Gidan wanka.
To kaga bai dace ba. A duk ƙasashen da suka ci gaba, mita 10, mita 100 zaka ga wannan famfon ruwan.
Hagu da dama akan hanya, akan titi.
Wannan shine ka'ida.
Ka'ida kenan. Akan titi zaka ga suna nan. Saboda me? Duk wani gobara a wannan wurin ba zai ja ba, hose ɗin shi ma daga nan za a haɗa, yana kashe gobaran kuma yana shan, yana zuƙan ruwa. To ba yadda za ka yi ka ce ruwa ba zai ƙare ba, because saboda yawan baka san irin wutan da ke wurin ba. Ko tankuna nawa kuka zo da shi yanzu, kamar misali in gobara ya tashi a babban birnin, mukan haɗa motocin kashe gobara wani lokaci sukan fi 10.
Kwarai da gaske.
Kamar lokacin da Next Cash and Carry ya ƙone, dukkan motocin kashe gobara na cikin Abuja mun mobilize nasu.
Sun zo su wannan wajen.
Sun zo wurin. To dole kuwa in dai kana zuba ruwan zai ƙare.
Kwarai da gaske.
To don ya ƙare ka fita, ai ba laifi kai ba, ka je ka ɗebo wani. Wannan abin dole ne a yi a hanga da mahanga mai ma'ana, a duba a gani. Amma ni ban goyi bayan a ce, ko ban taba gani ba gaskiya, a ce mota ta tashi an kira ku kashe gobara kun tafi ba ruwa, ban taba gani ba.
To me za su yi to?
A kowane jiha. Me kai ka wurin? Me kai ka wurin? Wato dai irin kowa yana faɗin haka ne saboda ana ta faɗin kan cewa ai akan je kashe gobara sukan tafi da ko rabin tanki. Yanzu kaji wani ya ce bai wuce na Kwantagora, ya ce bai wuce Drum ɗaya ake zuwa da shi ba.
Drum ɗaya.
To kaga duka wannan saboda magana ne da ake yi, ana cewa ba sa zuwa da ruwa. In akwai jihohin da suke wannan abun, to gaskiya ba su yi adalci wa kansu ba. Kuma ya kamata hukumomin da ke kula da waɗannan wurare su tabbatar da kowace mota, motocin nan fa ba a kashe su, motocin nan ba injinan su ba a kashe su, kuma da direba a ciki. Mu dai yadda muke tsarin mu, direban nan yana zaune a ciki. Da zaran an can control room, su suke karɓan waya, suke cewa ga gobara inda yake ana yi. Dama akwai abin da za a ga driver ya sani duka, kuma crew ɗinsa za su shiga, ba inda za su je sai wajen kashe gobara nan. Motar nan tana nan tana dirinta.
Suna da shirin su na kota kwana.
Ba kashe ta ake ba. Suna da shirin kota kwana. Ba yadda za a yi a bar mota haka kawai driver bai ciki kuma yana jiran kanta kwana, bai yiwa, bai yiwa. Mu yadda tsarin da muke kenan. To sannan yana fita, tankan ruwa tana bin shi a baya har a je gurin. Yana kashe gobara, ruwansa yana karewa, wannan tankin tana feeding din shi. Sannan wannan tankin tana gama juya wannan ruwan, ita za ta je ta sake ɗebo ruwa. In akwai kusa da wurin, za ta je ta ɗebo ta dawo wannan wurin.
Kuma duk wannan kyauta.
Sannan duka kyauta ne, ba wanda ke biya. Sannan in aka zo, in muka ga gobara ta yi yawa, za mu sake ƙaro wata abin nan, ita motar kashe gobara, saboda su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe.
wata
Kamar yadda na gaya maka, lokacin Cash and Carry da ya ƙone, ba dukkan motoci har na sojoji mun kawo su wurin.
Nema shaida ne.
To saboda haka ba wanda zai so aikinsa ne kuma na ceto, ba biya kake ba, balle ka ce ka biya kuɗi an yi maka. Mu amma muna jin daɗin a kira mu a ce ga wani abu kuma mun je mun yi yadda ƙarfin mu, saboda training ɗin da aka ba da kenan.
Yana faruwa.
Saboda haka mutane dai abin da nake so su haɗa kai da su 'yan kwana-kwana, don lokacin da ake zuwa, don duk inda muka je in aka ce za a bugi yaranmu ko a fasa mana mota, to kaga an zalunce mu.
Kwarai da gaske.
Kuma ana yi, ba wai ba a yi ba. Ana zaluntar mu a wannan fannin. Wannan abin in kuɗin ka zaka biya, baka da kuɗin da zaka biya wannan, dan ba kowane wuta ne ake kashe shi da ruwa ba, kuma su gane wannan.
Kwarai da gaske.
Ba kowane wuta ake kashe shi da ruwa ba. Saboda haka in kana tunanin ba ruwa a cikin tankin, akwai wani compartment wanda chemical ne gaba ɗaya a ciki, kuma chemical ɗin ake sa, kuma wannan chemical ɗin drum ɗaya wallahi in ka ji kuɗin shi zaka riƙe baki. To duka saboda mutane ba su san yadda tsarin yake ba.
Ba su da iliminsa.
Kullum sai a dinga zagin gwamnati, ana zagin 'yan kwana-kwana, ana cewa ba su zo da ruwa ba, a'a sun zo ba.
Sun zo a makare.
Sun zo a makare, kuma kai ba kai ka kira su ba, baka san lokacin da aka kira su ba. Mu yanzu a cikin babban birnin tarayya Abuja, minti 5 in ka kira mu, in za ka yi ka buga 112 ka kira mu, minti 5 duk inda kake za mu kai maka ɗauki. Minti 5 duk inda kake. Duk da wannan go-slow da ake samu su blocking mana hanya, don abin da muke yi a cikin garin Abuja muna da gidajen kashe gobara da yawa. To saboda haka in ka kira mu kana Wuse ne, mun san wanda za mu tura maka kusa da kai daga ya je gidanka. In kana Gwarinpa ne, mun san daga ina za mu tada a je a kashe Mafi kusa.
Mafi kusa.
Ba wai za a taso daga nisan duniya ne, daga Mararraba ya zo ya doshi Gwarinpa ba. Kafin ya je ai Dusan abin tokan ma iska ya ɗauke ta.
Lalle dai kan ƙwarai da gaske.
Gidan ya gama ƙonewa. To duk wannan strategy muke yi da kai.
Na'am. To a ƙarshe, dakta, menene saƙonka ga hukumomi, musamman ma gwamnatocin jihohi, domin ganin cewar su samar da irin waɗannan kayayyaki, musamman wasu motocin, lalle wasu motocin kashe na kwana-kwanan da aka samu, wasu motocin masu gaji suna da buƙata.
Ba kaɗan ba, yawanci akwai states ɗin da ma ba su da ita. Akwai wasu state wanda na san kan cewa suna ajiye motar akan tudu ne, ba ta da batur.
Subhana.
Saboda haka sai in ana kira sai su gangara ta tashi.
An gangara.
To akwai wanda ya gaya min, abokina ne ya kira ni daga wannan jihar, ya ce mun san gidansa ne ya kama wuta, da ta gangara din gata tana suna kallon gidan yana cin wuta, motar ta mutu kusa da gidan, haka gidan ya ƙone.
Subhanallah.
To kaga gwamnati na jiha ce ko ta ƙaramar hukuma ce, duka suna da hakki na mutanensu. To a wannan fannin gaskiya yawanci jihohi sun gaza. Da yawa ba su ba da muhimmanci akan kashe gobara ba. Don me yasa za a je babban gari yanzu misali, ba zan kira wani gari ba da barin ce babbar state capital, a ce tana da gidan kashe gobara guda ɗaya kacal a wuri guda, a unguwa ɗaya, sannan kuma tsakaninta da unguwa ta ƙarshe za ka samu ya kai wajen kilomita 10.
Wai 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 wai.
Yaushe ka tashi daga nan ka garzaya ka je har ka je ka kashe?
Ga cunkoson ababen hawa
Sannan ga cunkoson ababen hawa, ga yawan, ga halayenmu da muke ciki. To waɗannan ba zai taimaka mana ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ya kamata a kowace gunduma akwai gidan kashe gobara. Yadda yake a Abuja, kowane district a Abuja muna da gidan kashe gobara. Kowane district, kuma kowace kasuwa da aka gina ta zamani suna da wurin kashe gobara. Saboda haka abin da ya kamata a yi kenan shine zai rage dukkan wani abubuwa.
Wannan tsarin.
Kuma wannan gaskiya gwamnati ce ta aiki ne na gwamnatin jiha, dole ta yi kuma ta kare mutanen ta kare dukiyoyinsu. Wannan hakki ne.
Kwarai da gaske. To a ƙarshe za mu so ka maimaita lambar wannan da za a iya kira kyauta domin wato samun ɗauki.
Lambar kira na gaggawa ita ce 112, 112, 112. Baka bukatan credit, baka bukatan SIM card, baka bukatan komai, ba za a caje ka ba, ba wanda zai kuma ba ko ba wai kai dan kana da Glo ka ce namban Glo, kowane namba yake ɗauka. Kowane namba, shi yasa baya jamming. Baya jamming, kana kira zai shiga. In wani yana magana kan wannan ba wani matsala, zai shiga.
Naka zai shiga.
Kuma operators nan duka suna nan suna jiran su ji.
Kiraye kirayen ku.
Kiraye kirayen su ji.
To wannan haka yake.
Ba amsa.
To dakta, muna godiya sosai.
Allah.
A nan zamu da sa'aya alabashi don mun samu wani lokacin a gaba za mu daura inda muka tsaya insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka a nan muka da sa'aya cikin shirin namu na yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma abokan aiki na suka taya shirin ya zo muku, sai kuma babban bakon namu, darakta wato a ma'aikatar wato a hukumar ta kashe wato ta ba da agaji, wato Dr. Idris Garba, wanda za ku iya neman sa a shafukan sada zumunta, kuma kuna iya neman wato ita wannan hukuma da shafukan sada zumunta domin ku ga ayyukanta. Kada ku manta dai ku ke kira wato lambar nan ta 112 domin samun wato taimako na gaggawa a duk inda kuke kuma duk abin da ya same ku. Da haka muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.